Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna ɗauke da rahotannin da suka shafi ƙungiyar Barcelona. Ta ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona, zamu diba akan rahotannin ɗan wasa Lamine Yamal haɗe da ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma ɗan wasa Vitor. Sannan ta ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, muna ɗauke da rahoton da ya bayyana cewa ɗan wasa David Alaba yana son ƙungiyar ta Real Madrid ta aje ɗan wasa Raul Asensio a wasan gasar zakarun Turai da za su kara da ƙungiyar Atletico Madrid domin ya samu gurbin buga wasan. Yayin da kuma muke ɗauke da rahoton ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da ya shafi ƙungiyar Real Madrid haɗe da ɗan wasa Arda Güler da kuma ɗan wasa Luka Modric. Sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyoyin gasar Premier League. Sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. Anan za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Bayern Munich duk suna son siyan kaftin ɗin ƙungiyar Liverpool Virgil van Dijk a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yayin da jaridar Football Insider ta bayyana cewa Liverpool tana ci gaba da zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bournemouth Dean Huijsen sakamakon ƙaruwar masu zawarcin ɗan wasan Virgil van Dijk. Rahoton ya ci gaba da cewa baya ga ɗan wasa Virgil van Dijk, Real Madrid tana kuma nuna sha'awarta ta neman ɗan wasa Castello Lukeba na ƙungiyar RB Leipzig, wanda ke cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Manchester United, Chelsea da kuma Liverpool ke nema. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar gasar MLS wato San Diego tana da ƙwarin gwiwa cewa za ta sayi ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar Manchester City Kevin De Bruyne a bazara. Yayin da anan za ku cewa ƙungiyar Chelsea na zawarcin ɗan wasan baya na ƙungiyar Sevilla Luke Bade, wanda ke cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar Aston Villa ke son ɗauka. Yayin da anan za ku cewa ƙungiyar Tottenham na iya haifar da fansar kontragi na fan miliyan 62 da aka rubuta cikin kontragin ɗan wasa Matheus Cunha na ƙungiyar Wolverhampton Wanderers, yayin da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Chelsea kuma suna zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin. Anan kuma za ku ce Arsenal ta samu tayin mega wato euro miliyan 135 daga ƙungiyar Paris Saint-Germain kan ɗan wasa Declan Rice, amma ba ta da niyyar siyar da shi ƙasa da euro miliyan 160, cewa jaridar Fichajes. Anan kuma za ku ce ƙungiyar Manchester City na fatan samun damar siyan ɗan wasa Bruno Gomes daga ƙungiyar Newcastle United. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar Newcastle United wadda za ta ba shi damar barin ƙungiyar akan fam miliyan 85 idan suka kasa tsallakewa zuwa gasar zakarun Turai, cewa jaridar Teamtalk. A nan kuma za ku cewa ƙungiyar Juventus ta shiga fafutukar ɗaukar ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester United kan kwantaragin dindindin da ƙungiyar ta Old Trafford sakamakon fara taka leda mai kyau da ya a ƙungiyar ta Real Betis wato Antony. A nan kuma za ku cewa Newcastle United, ƙungiyar Nottingham Forest da ƙungiyar Everton duk suna zuwancin ɗan wasan ƙungiyar Marseille wato Luis Henrique. A nan kuma za ku cewa ɗan wasan ƙungiyar Liverpool Luis Diaz ya ci gaba da zama abin da ƙungiyar Barcelona ke zawarci, duk da cewa tana zawarcin wasu 'yan wasan na gaba. A nan kuma za ku cewa Liverpool na zawarcin ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar Bayern Munich, duk da cewa ƙungiyar ta Bayern Munich tana tattaunawa da shi akan ƙarin kwantaragin sa, da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong na ƙungiyar Barcelona da kuma ɗan wasa Angelo Stiller na ƙungiyar Stuttgart, cewar jaridar Teamtalk. Yayin da anan za ku cewa ƙungiyar West Ham United ta shiga fafutukar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Bayer Leverkusen wato Victor Boniface. Yanzu kuma bari mu doshi ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona, inda anan za ku ji cewa ɗan wasa Frenkie de Jong na iya barin ƙungiyar ta Barcelona a bazara, tare da ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool suna zawarcin sa, cewa jaridar TBR Football. Rahoton ya ci gaba da cewa duk da kasancewarsa babban ɗan wasa, makomarsa ba ta da tabbas saboda matsalar kuɗi da ƙungiyar Barcelona ke fama. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta shirya siyar da shi. Club ɗin na neman dawo da jarin da suka zuba yayin da suke ci gaba da yin gyare-gyaren kuɗi. Kwantaraginsa zai ƙare zuwa shekarar 2026, amma ana ci gaba da hasashe game da tafiyarsa. Arsenal na son ƙara ɗan wasan Frenkie de Jong a tsakiyar ta a ƙarƙashin koci Mikel Arteta. Hazaƙarsa na iya sarrafa ƙwallo da mallakar ƙwallo a wasa ya sa shi ya dace da tsarin su. Liverpool ita ma tana sha'awarsa, tana ganin sa a matsayin wani muhimmin ƙari ga 'yan wasan na Arne Slot. Ƙungiyoyin biyu sun shirya fafata don siyan ɗan wasan, inda ake sa ran yanke hukuncin ƙarshe na Barcelona nan da watanni masu zuwa. Koma zuwa gasar Premier League ya kasance zaɓi mai kyau gare sa. A nan kuma za ku ji cewa Lamine Yamal ya taka rawar gani a wasan da Barcelona ta lallasa ƙungiyar Las Palmas da ci 2-0, sai dai ya fuskanci keta a dukkan tsawon wasan. Dan wasan mai shekaru 17 ya haifar da matsala ga masu tsaron baya tare da dribbling ɗinsa, amma kuma ya sha fama da ƙalubale da dama na duka a wasan. Duk da haka, alƙalan wasa ba ko da yaushe suke busa ƙetar da ake masa ba. A cewar jaridar Sport, sau 48 ana yi wa ɗan wasan Lamine Yamal keta a gasar La Liga ta bana, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasa na huɗu da aka fi yi wa keta bayan ɗan wasa Pep Guy da aka yi ma keta su 51, ɗan wasa Uche da aka yi ma keta su 51, da kuma ɗan wasa Vinicius Junior da aka yi ma keta su 49. Su ne kawai suka sha wahala fiye da shi. Duk da jinyar da ɗan wasan ya sha, amma Lamine Yamal ya kasance ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a gasar La Liga. Ya jagoranci gasar inda ya kasance ɗan wasan da ya fi taimaka aka zura ƙwallaye da ƙwallo 12, kuma ya ci gaba da haifar da dama ga ƙungiyar ta Barcelona, wato damar zura ƙwallo. A karawar da suka yi da ƙungiyar Las Palmas, shine ya taimaka ma ɗan wasa Dani.
Olmo domin zura ƙwallo. A nan kuma za ku cewa Barcelona na dab da cimma yarjejeniya ta siyar da ɗan wasa Vitor ga ƙungiyar Palmeiras kan euro miliyan 25, inda za ta samu kashi 80 na haƙoƙinsa na tattalin arziki, cewa jaridar Sport kenan. Kuma rahoton ya ci gaba da cewa wasu bayanai kaɗan ne suka rage kafin a kammala cinikin. Wakilin ɗan wasa Victor mai suna Andre Curie ya jagoranci tattaunawar bayan gana a Barcelona, yanzu yana Sao Paulo don kammala sharuɗan Palmeiras. Victor yana da yarjejeniya da Palmeiras, in ji jaridar ta Sport. Club ɗin na Brazil na shirin mayar da shi babban ɗan wasa kuma mafi yawan albashi. Haka kuma Barcelona ta cimma matsaya ta baki, inda ta tabbatar da cewa bata yi asarar kuɗi ba kan cinikin. Barcelona na son a biya ta cikakken kuɗi kafin ranar 30 ga watan Yuni. Batu na ƙarshe shine Real Betis, wacce da farko ta nemi diyya. Wata mafita mai yiwuwa ita ce ƙungiyar Real Betis ta samu wani ɗan ƙaramin kaso na siyar da ɗan wasa Victor, ko da yake ba a sa ran su Real Betis za su toshe tafiyar ta ɗan wasan daga ƙungiyar tasu. To jama'a, yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar Real Madrid gadan-gadan domin mu ji wani da ake tuya. A nan za ku ji Fabrizio Romano ya ce babban burin da Real Madrid ta sa a gaba a cinikin bazara shine Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar Liverpool, inji Fabrizio Romano a cikin sabon rahotonsa. Har yanzu Trent Alexander-Arnold bai tsawaita kwantaraginsa a Liverpool ba, wanda sauran watanni 4 ya ƙare. Real Madrid ta yi ƙoƙarin siyan Trent Alexander-Arnold kan kuɗi kaɗan a watan Janairu, amma Liverpool ta ƙi amincewa da tayin. Yanzu da alama Real Madrid ta shirya tsab don samun ɗan wasan kyauta kamar yadda ta samu Kylian Mbappe. A halin da ake ciki, Fabrizio Romano ya ƙara da cewa Real Madrid ta yi tunanin siyan ɗan wasa Joshua Kimmich a lokacin bazara, amma daga ƙarshe ta yanke shawarar ƙin tabbatar da hakan saboda ɗan wasan yana tattauna da ƙungiyarsa akan tsawaita kwantaragin zamansa a Jamus. Yanzu dai idanun Los Blancos na kan ɗan wasan baya na ƙasar Ingila, wato Trent Alexander-Arnold. A nan kuma za ku cewa Real Madrid na tunanin zawancin ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Alejandro Grimaldo. Ɗan wasan mai shekaru 29 ya kasance mai kyau a kakar wasa ta bana, inda ya jawo hankalin ƙungiyoyi da dama. A cewar jaridar Fichajes, Xabi Alonso ya ba da shawarar neman ɗan wasan Grimaldo ga hukumar ƙungiyar Real Madrid. Kocin ɗan asalin ƙasar Spaniya ya yi imanin cewa ɗan wasan zai yi kyau sosai, musamman ma ƙungiyar na neman ƙarfafa ɓangaren hagu na tsaron bayanta. Grimaldo ya kasance mabuɗi ga nasarorin Bayer Leverkusen domin yana ba da gudunmuwa ta ɓangarorin duka biyu, wato ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren kai harin zura ƙwallo. Ƙwazonsa da wayewarsa sun sanya shi zama fitaccen ɗan wasa a tsarin na koci Xabi Alonso. Madrid na kimanta zaɓin shi, kuma ƙwarewar Grimaldo a La Liga zai ba shi damar samun gurbi. Ya zo ta makarantar Barcelona kafin ya koma ƙungiyar Benfica, daga baya koma ƙungiyar ta Bayer Leverkusen. Babu wata tattauna da aka yi tukuna, amma tasirin Alonso na iya zama mai mahimmanci idan Real Madrid ta yanke shawarar neman sa. Grimaldo na iya komawa Spain a matsayin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan da za ta ɗauka a musayan rani. A nan kuma za ku cewa rahotanni sun bayyana cewa Real Madrid da Atletico Madrid sun nuna sha'awar su ta neman ɗan wasa wurin Zaire Emery. Jaridar Fichajes ta ce ƙungiyoyin biyu suna sanya ido kan ɗan wasan tsakiyar na ƙungiyar Paris Saint-Germain wanda ya taka rawar gani a kakar wasa ta bana ƙungiyar ta gasar Ligue 1. Dan wasan mai shekaru 18 ya kafa kansa a cikin 'yan wasan ƙungiyar Paris Saint-Germain, yana buga wasa akai-akai a ƙarƙashin koci Luis Enrique. Ayyukansa sun ji hankalin ƙungiyoyi sosai, kuma an ce darajar kasuwarsa ta kai kusan fam miliyan 50. Real Madrid na kallon wurin Zaire Emery a matsayin wanda zai iya ƙara wa tsakiyar ta kyau, kuma sun mai da hankali kan sanya hannu kan ƙwararrun matasa, kuma hazaƙarsa da takawar gani yasa ya zama zaɓi mai jan hankali ga ƙungiyar. Ita ma ƙungiyar Atletico Madrid tana zawarcin ɗan wasan, yayin da koci Diego Simeone ya ce yana son ya ƙara ɗan wasan tsakiyar a tawagar tasa. Jaridar Fichajes ta bayyana cewa Atletico Madrid tana kallon sa a matsayin wanda ya dace saboda yanayin jikinsa da dabara. Ƙungiyar Paris Saint-Germain ba ta son siyar da shi, amma tana iya fuskantar matsin lamba idan sha'awar Real Madrid ta tsananta, tare da ƙungiyoyin gasar La Liga guda biyu suna sa ido a kansa, makomarsa ba ta da tabbas. A nan kuma za ku cewa Real Madrid ta yarda da hazaƙar ɗan wasan Arda Güler duk da jinkirin buga wasa da yake fuskanta. Real Madrid Confidential ta ruwaito cewa ƙungiyar ta jajirce wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiyar, kuma tana sa ran zai tabbatar da kansa nan ba da daɗewa ba. Ɗan wasan mai shekaru 19 ya nuna alamun ingancinsa, amma yana buƙatar ya kasance mai daidaito. Kulob ɗin baya shakku game da hazaƙarsa ko kuɗin da aka yi amfani da su wajen siyan shi. Florentino Perez bai taɓa tunanin sayar da Arda Güler ba. Shi gwani ne wanda kawai ke buƙatar samun lokaci, in ji shugaban Florentino Perez a wani rahoto. Hasashe kan yiwuwar barinsa ƙungiyar bai sauya matsayinsa a kulob ɗin ba. Arda Güler da wakilansa duka suna haƙuri sosai, sun yi imanin zai nuna kansa idan aka ba shi dama a cikin tawagar Carlo Ancelotti. Magoya bayansa sun yi tsammanin ƙarin abubuwa daga gare shi a kakar wasa ta bana, amma kulob ɗin ya buƙaci ya ƙara haƙuri. Sun yi imanin cewa Arda Güler zai samu lokaci a Real Madrid nan gaba kaɗan idan da yi haƙuri. A nan kuma za ku cewa Real Madrid na tunanin zaɓin su kan ɗan wasa Miguel Gutierrez, inda ake sa ran yanke shawara nan da watanni masu zuwa. Ƙungiyar dai na ta muhawara kan ko za ta dawo da shi ko kuma za ta siyar da shi domin samun riba. A cewar Real Madrid Confidential, ƙwazon ɗan wasan bayan na ƙungiyar Girona ya burge shugabannin Real Madrid. Real Madrid na da kashi 50 na hannun jarin ɗan wasan Gutiérrez, wanda ke nufin za su amfana da kuɗi idan aka siyar da shi. Ƙungiyar gasar Premier League da dama suna sha'awarsa, amma ba a yi wani tayi na hukuma a kansa ba. Florentino Perez da hukumar ƙungiyar ba sa gaggawar yanke shawara. Club din yana kallon sa a matsayin wani zaɓi na dogon lokaci, amma ba za su yi gaggawar yanke shawara a kansa ba. A yanzu haka Madrid za ta ci gaba da sanya ido kan ci gaban Gutiérrez a Girona kafin ta yi kiran ƙarshe kan makomarsa. A nan kuma za ku ci Real Madrid na son riƙe ɗan wasan tsakiya Luka Modric, wanda kwantaraginsa zai ƙare a bazara, in ji ɗan jarida Nicola Sahira. Club ɗin na Real Madrid ya shirya tsawaita kwantaragin ɗan wasan na tsawon kakar wasa ɗaya. Modric, wanda ke mafarkin taka leda a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026, a shirye yake ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Santiago Bernabeu. Tun a watan Agustan shekarar 2012 ne Luka Modric ya kasance a Real Madrid bayan cinikin euro miliyan 35 daga ƙungiyar Tottenham. A kakar wasa ta bana ya zura kwallaye uku da taimaka aka zura kwallaye shida a wasanni 38 da ya buga a ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa David Alaba yana ƙoƙarin takura don fara wasa da ƙungiyar Atletico Madrid a gasar zakarun Turai, in ji jaridar AS. Bayan ya murmure daga raunin da ya samu, ya mai da hankali sosai kan gina jikinsa. Carlo Ancelotti ne zai yanke hukunci ko zai mai gurbin Raul Asensio ta hanyar mayar da shi a benci domin baiwa ɗan wasan bayan na ƙasar Austrian gurbin sa domin buga wasa. A baya an sa ran cewa David Alaba zai fara buga gasar Copa del Rey da ƙungiyar Leganes, amma sai da ya ƙara ɗaukar adadin wani lokaci yana ƙara murmurewa saboda rauni. Raunin da ya samu na baya bayan nan ya sa ba zai yi jinyar makonni 2 ba, amma ya koma atisaye ne dab da karawa da ƙungiyar Manchester City. Baya cikin 11 na farko, amma ya buga minti 1, wanda ke nuna cewa ya sake murmurewa. Alaba yanzu yana neman nuna hazaƙa wasan da ƙungiyar Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Real Sociedad da kuma ƙungiyar Real Betis. Idan ya tabbatar da kansa, Ancelotti zai iya zaɓar shi a wasan farko na Euro Derby. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora. Mun gode.